Idan muka tsaya muka lura, sace-sacen mutane da ake yanzu da kashe-kashe da ake ta yi, ba abin da ya haddasa mana shi ya ƙarfi illa jahilci. Wanda duk yake da imani, ya yadda ya amince zai mutu a sa kabari a rihe shi, to ba zai kama wani ɗan uwan shi bai garkuwa da shi ya ce a kame kuɗi, dan bai da tabbas shin bayan ya amshi kuɗin nan shi zai ci gaba da rayuwa ko mutuwa zai yi, bai da tabbas. Idan ka baka da tabbas na cewa za ka ci gaba da rayuwa, to don me za ka kama wani kai garkuwa da shi? Sannan waɗannan mutanen masu garkuwa da mutane, masu kama mutane suna neman kuɗi da su, galibinsu ba san Allah ba, ba sami irin wannan tarbiyyar da kuka samu ba. Na yi imani a cikin raina kusan yadda yaran nan suke matasa, babu tunanin akwai wani daga cikinsu wanda ya zo ya ɗanɗani wannan darussa na ƙur'ani da ake cusa musu, ya san Allah, ya san tauhidi, ya san yadda zai bauta wa Allah, har ka zo ka bashi wasu kuɗi ka ce je garkuwa da wani yayi. A nan kenan sai mu ga babban abin da muka rasa shine ƙarancin karantar da tarbiyya da ilimi. Idan da kowane gari, kowane gari, kowane ƙauye akwai irin wannan makarantar taku, tun shekara 30 ɗin nan da aka taso, kamar yadda nan makaranta aka yi magana ta yi shekara 30, to da a ce tun lokacin karantar da ɗalibai ake irin wannan a kowane ƙauye, to ina tabbatar muku da wannan matsalai ko da an bijiro da ita, an cillo mana ita, duk da turo mamu ita aka yi, to ko da an kawo ta ba za ta yi tasiri ba yadda ake so, saboda mutanen sun san wannan abin da za su je su aikata ba daidai ba ne ba, kuma ba zai haifa masu ɗa mai ido ba duniya da lahira. To amma babban matsalar shi ne da aka tashi aka shigo da wannan mugun abun, sai aka cinno shi ta ƙauyuka. A ƙauyukan kuma cikin mutanen da ba san kwari ba, ba san Allah ba, ba san annabi ba, ba san ma su kansu ba, su kansu ba san kansu ba. Da aka cusa musu wannan sai aka riƙa amfani da su, domin duk abin da ake yau a yi kaza a ci nasara, gobe a yi, to har sai ya kai ga tun abin yana shafan jahilan ke yi kawai, sai wani mai zuciya mara kyau shi ma sai fara tunanin to ga hanyar da ake samun kuɗi, ko shi ma ya jaraba. So ashe kun ga wannan masifai an yi amfani da ita, amma sai aka samu mutanen.